Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Sannan kuma muna farin cikin sake saduwa da ku a wannan fili na Tattalin Gida, wanda mukan yi wani lokaci girke-girke ko koyar da sana'o'i ko kuma lakcoci da ya shafi musamman mata da yara a cikin gida. To insha Allahu yau ma in Allah so ya yarda mun zo muku da wani kwalliya da za mu yi wa gida wanda zai iya zamo wa ita uwar gida ko amarya wani ɓangare ne na sana'a ko wani ɓangare ne na kwalliya, tun da mu mata an san mu da son kwalliya. To yau insha Allahu na gayyato mana Malama Maryam Idris domin ta zo ta koya mana wa'insu series dai na wanda za mu yi a 'yan satuttukan nan masu zuwa akan kallo ya koma sama. Malama Maryam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to Malama, bismillah, za ki ɗan mana bayani akan kwalliyan ƙore ko wanda ake a jikin bango.
Tabbas.
Na'am.
To, da farko dai ita ƙwaryan za a samu ne a faifaye ta. In kina so za ki iya bayarwa a ɗan cire miki nan.
Okay.
Haka.
Okay.
Kamar misali kamar wannan.
Kamar yadda aka yi haka. Eh, eh.
Yawwa. To shine za ki manna in kika gama mata kwalliya. Za ki ɗan manna ta a gini, in kuma kina so za ki iya saka gam a nan.
Kwalliya, na'am. Okay, ya kama ko.
Sai ki manna ta kawai gaba ɗaya za ta kama.
Na'am.
To shine.
Na'am. Sai me kuma?
To shine yanzu za mu fara.
Okay, wannan shine gum ɗin kenan.
Bismillah. Eh, shine gam.
Okay.
Wannan ruwan gam ne da ake yin takalmi da shi da wannan duka da sauransu.
Da jaka. Na'am.
To bismillah.
To ana gani gashi nan Malama Maryam tana sa mana gum wanda ta ce da shi masu yin takalma da jaka suke yin amfani wajen manna wannan roba nasu ɗin kenan.
Mm.
So yana da ƙarfi kenan fiye da wannan gum da ake sayarwa a bookshop.
Mm.
Kuma yana da ƙarfi zarni haka wanda ya kamata idan za a yi amfani da shi kada a yi kusa da hanci da shi.
Mm. Ko kada ka buɗe shi haka, in ka buɗe shi dan zai sha iska ya ƙi baka abun da kake so.
Okay. Na'am, to kun ji wani sabon bayanin kuma.
In kai sai kana yi kana rufewa.
So kana gamawa a rufe.
Eh.
Duka kenan za shi shafawa.
A'a, ba duka za mu shafa ba.
Ok, kawai iya inda za mu yi wa kwalliya.
Eh, za mu ɗan shafa kamar rabi ne sabila da zai iya bushewa.
Na'am. Ok. Ok.
Amma yanzu muka shafa kamar rabi shine ba zai bushe mana ba.
Na'am.
Kamar haka to ya isa.
Yauwa.
To bismillah, wannan ɗin za ka ɗauko shi.
To ga ribbon kuma kolon ribbon ɗinka ya dangantu da yanda ra'ayin mai so yake.
Mm. Bismillah.
So yanzu kamar mu yau za mu yi amfani da blue da maroon ko ja haka.
Mm. Da ja. Mm.
Ga shi nan kun lura tana daidaita shi ne tana mannawa.
Za ka daidaita bakin kuma kana yi kana matsewa sabila da zai iya taso maka.
Na'am.
Gashi nan. Mm. To in ka zo nan ɗin haka, za ka sauka ba sai ka yanke ba.
Na'am. Sai ka sake yin kwana. Na'am. Sai shiga layi na biyu kenan.
Eh.
So ba a barin gap. Ba za a rinƙa ganin ƙwaryar ba gaba ɗaya in an kula da yanda muke.
A'a, ba a barin gap. Eh. In an ga ƙwaryan kan ai ba a ganin ƙwaryan, haka za ki na manne shi ya mannu da kyawu.
Eh. Eh, ga shi nan yanda muke. Na'am. Wannan simple simple abubuwa ne wanda uwar gida za ta iya gashi ya gyara miki gida kuma sannan gashi ana ɗan samun na kashewa. In mun gama kuma insha Allahu za mu yi bayanin nawa mutum za ta kashe a kai, nawa kuma za ta ɗan samu riban shi.
Mm.
Amma ga wanda bai iya sosai ba malama, ai za a iya ai ta yankawa kenan kowane gefe ɗaya. Amma wanda ya iya zai iya yin kwana.
Eh, za ka iya yankawa amma.
Yanzu yin kwanan yin ga kaman wanda bai iya ba zai rinƙa yi ba daidai ba.
Yauwa, eh, za ka iya.
Don yanzu a ga yanda da take yin kwanan, to wanda bai koya ba yin kwanan ma kaman yana da ɗan wahala kaɗan.
Eh, haka ne kam. Eh, zai bada wahala kan, haka ne.
Wani zai kauce.
Zai kauce kan ko ba zai tafi masa seti ba.
Eh, santa yanda kake so ba.
Eh.
Eh, haka ne. Gashi danƙo kare yana so ya fara rikicewa.
Eh, haka amma yana zama.
Yana kamawa kam sosai.
Mm.
Amma malama, yanzu idan ina so in canja misali style, zan iya bin wani ribbon ɗin kawai akan wannan?
Eh. Eh, za ki iya.
Ba sai na ɓare wannan ɗin ba?
A'a.
Okay.
Za ki iya canza style haka, yanzu mu za muyi circle ne da shi.
Eh. Circle ne kawai.
Eh, circle za mu bi da shi.
Okay. Kenan yanayin yanda mutum yake so ne.
Eh, yanayin design ɗin da kike so, akwai design kala kala, duk kalan design ɗin da kike so za ki iya yi da shi.
Exactly. Na'am. Yanzu mun bi shape ɗin ƙwaryan ne saboda zai ɗan fi sauƙi.
Eh.
Sannan ana iya mix ɗin colour?
Eh, ana yi, mu ma yanzu mix ɗin za mu yi.
Okay. Okay. So za a iya yin kala ɗaya ko biyu kenan yanda mutum yake so.
Mm, za a iya yi. In kina so za ki iya yin mai kala ɗaya, in kina so za ki iya yin miski kala biyu.
Ɗaya, biyu, na'am.
Sai dai ya danganta da kar ki haɗa kalan da ba zai haɗu ba.
Ra'ayi. Ba za su haɗu ba tabbas, tabbas.
Kaman yanzu blue da ja ana iya haɗa.
Da ja. Eh, suna iya haɗuwa tabbas.
Eh.
Kuma waƴannan su ne fa creative art da ake wa yara a makaranti ma.
Mm.
So sai ki ga yara suna koyon abubuwa da yawa a kai.
Suna koyan sana'o'i.
Gashi duk abubuwan da ne da an daina ma yanzu irin ƙwarya an daina ma amfani da shi. Amma gashi an dawo da amfani da shi.
Amfani da shi haka. Yanzu za mu iya tsayawa haka.
Ok, mun yi kusan rabi haka.
Mm.
Na'am. Sai a sake shafawa.
Mm. Ya fara bushewa sai ki ƙara shafawa.
Eh, na'am.
Yanzu za mu tsaya za mu yi mixing blue.
Ok, muna so mu yi kala biyu kenan. Na'am. Kalan blue ɗin za mu yi shi ma mix da shi.
To.
Za mu ɗan ƙara mai danƙon kenan.
Dama dai in ya bushe ɗin ma yana kama in ka danne shi.
Eh.
To yanzu za mu saka blue ɗin mu ne.
Blue kuma. Amma yanzu shi ribbons ɗin nan da muka yi amfani da su wa'innan suna da tsada ne, malama?
Eh to, da yake akwai na ba irin na haka.
Na rolling ɗin ba?
Eh yawwa, akwai wanda ake siyarwa ƙanana.
Ok.
To shi wannan dai 600 ne ake siyar da shi, shi kuma wannan ɗin akwai ɗan ɗari amma ƙwaya ɗaya ba zai miki ba.
Ba zai isa ba shi kuma wancan.
Eh, shi ne gwara ki siyi mai, eh, ya fi auki, gwara ki siyi manyan ya fi miki.
Kenan wannan ya fi auki. Eh. Na'am.
Shi ne za ki yi amfani da shi. Bari mu ɗan ƙara gam ɗin.
Gam, ok.
In kin yi amfani da shi za ki iya ajiye abunki ki ƙara yin wani da shi, duk ba zai ɓaci ba.
Na'am. Da shi, eh. Na'am.
Gam ɗin namun ya ɗan sha iska.
Ya ɗan sha iska da kin tsaya yanka.
Eh, da yake. Mm.
Na fata masu kallo suna ganin yadda muke ta zagaye abun, wanda shi ne ɓangare na farko na jera kenan ribbon ɗin don a rufe ita ƙwaryan kafin a zo a yi shimfiɗin kwalliyar kuma sama. Duk da ita ɗin ma wannan ɗin kwalliyar ne. Na'am.
To.
To yanzu malama mun gama mammanna duka ribbons ɗinmu kenan.
Mm,
Gashi nan mun yi kamar yadda masu kallo suke gani, mun fara nuna ja da blue da ja. Yanzu in an lura za a ga mun bar ɗan space kaɗan wanda yin amfani da ribbon zai ɗan bada matsala haka, shine muka bar shi, shine sai a ɗan yi kwalliya da fulawa da shi. To shine yanzu malama za ta ci gaba.
To yanzu za mu ajiye ne ya ɗan sha iska saboda ya fi kamawa.
Eh, so duka za mu Na'am.
Ɗan yi haka.
So kowanne in an sassaka ya ɗan sha iska kenan.
Zai ɗan sha iska saboda zai fi kamawa.
Sosai. Kuma malama, ya kamata in mun gama duka series ɗin abubuwan da zaki mana ɗin zuwa sati 3 ko 4 dai masu zuwa, in Allah so yadda, zaki nuna mana ya ake manna su a jikin bango ɗin.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Ko insha Allah. Yawwa. Na'am, su ga su nan dai duka ana manna su suna ɗan shan iska. Kuma yanzu malama, wannan set ɗin yana kaiwa nawa kenan in za a sayar?
To wannan dai ya danganta.
Daga yanayin waje ko?
Eh.
Na'am.
Bayan da ba a sai da shi, wasu suna sai da shi har 2,000 ma.
Eh.
Wasu 1,500, wasu har 1,200.
Eh. Na'am. To kenan dai daga 1,200 ya sama ana iya sayar da Ban da ƙasa.
Eh, yawwa, eh, ban da ƙasa kam. Eh.
Na'am. Na gane.
To yanzu ga wanda muka fara sawa nan ta ɗan sha.
Na'am.
Sai mu manna kamar haka.
Shi kenan. Ga shi nan ya mannu, ya rufe wannan gefen kuma ya yi kamar style.
Eh, ya ba da kamar style ba.
Na'am, mu gan shi. Ga shi nan yanda ya nuna.
To sai ga wannan ma, ita ma ya ɗan sha iska.
Ya ɗan sha iska.
Eh.
Na'am.
To sai ga wannan ma. To yanzu za mu saka wannan ne.
To shi kenan. Sauran gaye na ƙarshe kenan. Na'am.
Shi ɗin ma dai za ka shafa ruwan
Maiƙo ɗin ko danƙo ne.
Ruwan gam ɗinka.
Kenan a kan ribbon ɗin shi ma za
Eh, a kai za ka ɗaura, amma kar ka shafa shi da yawa haka, ɗan layi biyu dai.
Eh. Na'am.
Gashi nan.
Ya kakkama.
Ya ɗan kakkama, sai ka ɗaura wannan ɗin a kai.
Shi kan ba sai an manna ba, sai an saka mishi
Eh, shi ba sai an masa komai ba, kawai ɗaurawa za ka yi a kai.
Shi kenan, gashi ya kama. Na'am. Sai a zo daidai ƙarshe a yanka.
Shi kenan, sai ka yanke bakin.
Gashi nan wannan ya kama. Kamar yadda ake gani, ba zai faɗi ba kuma.
Shafa. Sai kana yi kuma kana kula, kar ka ce za ka ɗaura a kanka. Dan zai kama maka kaya.
Ok, zai ɓata kaya kuma.
Eh, riƙe shi kawai za ka yi a hannunka.
Sosai. Tunda gam ɗin yana da ƙarfi.
Eh.
Ga su nan dai kamar yadda ake gani. Shi ma ya fito. Ga su nan kamar yadda ake gani, mun samu design biyun, gashi sun zama iri ɗaya. Wanda muka ce idan mutum tana so kuma sun fi yin kyau dai idan mutum design iri ɗaya ya yi akan a yi su daban-daban. To daga nan ne kuma sai a manna shi a jikin bango, wanda insha Allah za mu zo kuma a wani shirin in mun gama su, za mu zo mu samu rana ɗaya mu ga yadda ake decorating ɗin nasu. Kuma kamar yadda malama ta ce, wani lokacin ana iya kawai manna shi gum ɗin a jikin shi wannan ƙoƙo ɗin, sannan a manna a jikin bango ya kama. Wani lokacin kuma in an je saya ɗin, za a iya yin amfani da irin wanda masu ƙore ɗin suka buɗe. Kamar yanzu wannan gashi nan sun yanka maka shi, in kana so za su yanka maka shi, sai ka manna ƙusa jikin bango, ya ka manna shi sai ya zama kamar haka.
Suna yankawa.
To wannan kenan duka dai yanda mai son yin design ta yi duka zai fito yanda ake so.
Kuma ba sai wannan design ɗin ba, za ka iya yin design daban-daban.
Yanzu gashi nan. Daban-daban, na'am. To gashi nan dai kamar yadda ake gani, mun fidda design ɗin ƙore wanda ake ce mishi kallo ya koma sama. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. Kuma gaskiya wayannan kasuwanci ƙanana ɗin yana da muhimmanci musamman a gidaje. Amare za su iya yi idan za a aurar da yara, sannan kuma ana iya yi a business kamar yadda na ce a kasuwanci za a iya yin shi, don na tabbata duka wayannan kayayyakin da aka kashe ba zai kai 1,000 ba. To idan mutum ta kashe kayayyakin aikinta da bai fi 800, 700 ba, ta sai da shi 1,200 sama, ai ba laifi.
Ka samu.
Kuma yawan design ɗinka, yawan karɓuwan shi a wajen mutane insha Allahu.
Yawan kwastomanka.
So wannan yana da muhimmanci sosai musamman a gidaje ma dai gaskiya, wanda mata kullum kana so ka canja abu kuma babu kuɗi sosai. To wannan gashi nan dai babu kuɗi da yawa kuma a lokaci kaɗan an haɗa.
Ƙananan abu.
Kana hira, kana magana da yara, kawai zaka ga ka haɗa shi.
Haɗa kwalliyanka.
Yanzu duka duka a cikin wannan ba mu fi awa 2 ba kenan malama ta iya yin su gaba ɗaya. So kenan ga wanda ya saba ba zai fi awa 2 ba zaka iya yin set ɗaya insha Allahu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah kuma ya sa a yi amfani da shi. Abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya, wanda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Malama Maryam, sai wani sati in Allah ya kai mu za mu ci gaba da wani darasin kuma in Allah ya so ya yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai.